Yanzu idan ka duba kaman abin da yake faruwa a Sokoto ne kwanan nan, dan uwa Malam Murtala Asada, ai kun ga abubuwan da yake ta faruwa. Wani dan ta'adda, eh yes, na ce mai dan ta'adda ne saboda dan ta'adda ne, ko uban waye goya mai baya. Dan duk wanda ya threat da kisa dan ta'adda ne a musulunci, dan ta'adda ne a dokar Najeriya, dan ta'adda ne. Mutum ya buɗe baki ya faɗa a social media zan kashe wani, wai saboda wai gwamnati ba ta shiri da kai, shikenan wannan da ya abin ba matsala. Yanzu lalacewan gwamnati a Najeriya ta kai wannan matakin, ko ba ku fahimta ba? Shine ba na shiri da gwamna, shikenan duk wani barazana da za a min na kisa ba haƙƙin shi ba ne ya kare ni. Irin wannan ko gwamnatin ai tsinanniyar gwamnati. Still idan wani ya zo ya yi barazana da kisa yana cikin gari yana yawo har ya zo kusa da masarautar sarkin musulmi yana ci gaba da wannan tahdidin kuma aka ƙyale shi, me yake nuna maka? Yana nuna maka ba gwamnati kawai. Kun bayanci abin da kyau? Ba gwamnati. Ba haka mu yanzu mun riga mun waye, kaga mu yan bana bakon nan, to alhamdulillah ba za mu zauna yadda aka je aka kashe su Malam Jafar da Albani ba, wani ya zo ya same mu ya dirka mana harashashi ko ya ɗauki makami. Ka tabbatar da sanin cewa kafin ka zo kan ba shirye miki. Allah ya ji kansu Malam Jafar an musu, su Malam Albani an musu, amma fa na yanzu ku sani yadda kuka waye haka muka waye. Amma ba zan zauna haka kawai wani dan iska kawai ya sha giya ko ya sha ƙwaya ba. Dan rana aikin da nake in karantar da al'umma kuma ya kalle ni cewa a wai zai ya treatment din rayuwa na. A wancan abin da ya wuce ya wuce, amma na yanzu ko to mu muna daidai da yan zamani. To kowane zamani da irin malaman da ake turo musu. Yawa kaga lokacin su Malam Abubakar Gumi, astaghfirullah, ai ana yi na la na na'am, Malam Abubakar Gumi na na'am, ai ta maganganu yana na'am, lokacin su ya wuce ko? Haka su lokacin su Malam Jafar. To wannan lokacin muna kallon ku ne kuna kallon mu. Saboda an ce da na gaba ake kallon wa. Yawa. Ba zan zo ba a ka zo wai ka ce ina mai karantar da addini saboda na faɗo wani abin da ya saba ra'ayinka ka ce za ka kashe ni. To ka tabbata sai dai a mutuwan kasko wallahi. A me ya faru? Ai Malam Murtala Asada ya cici mutuncin iyayen manzo Allah. Wannan abin ya Malam Musa Lukuwa. Wannan abin ya saba wa fahimtar ku da aƙidar ku. Idan har abin da ya saba wa fahimtar ka da aƙidan ka za a ɗau makami. To kaga da tunanin mun fulla wuyan mai kan raƙumi, mai shehu mai raƙumi. Da tunanin mun cire wuyan wa shehu hankaka da ya ce wa annabi hankaka. Wance ya ce wa annabi raƙumi, da Allah ya ɗau makami a cikin Ahlus sunna. Wannan abin ya saba ko bai saba ba? Waye da kuma makami? Okay, shi wannan lokacin da aka yi wannan shi bai sani ba ko? Bai nan ko baya raye ko? Bai san yi ba ko? Ko ya ce iyayen annabi suna wuta. Shine cin mutunci iyayen annabi. Ni kaga ban da wannan fahimtar, amma wanda yake da wannan fahimtar shi fa ba shi ya faɗa ba. Hadisi ya karanto, to ya rage sai ka je ka samu wannan malaman naka da kake tunanin su kake bi, su gaya ma akwai hadisin ko babu. Sai dai fahimtar hadisin kowa da nashi. Amma ni ba daga cikin masu wannan fahimtar, kowa ya sani. Amma wanda yake da wannan fahimtar ka bar shi da Allah shi mana. In ya je lahira ai yana da he ga gaya wa Allah hujjojin da zai kare kanshi da shi ko? To amma in har faɗin haka matsala ce, to shi wanda ya ce wa annabi raƙumi shi kuma me za a mashi? A Kano fa yake, akwai Ahlus sunna a Kano fa. Sai mu ɗauka makami a kan shi? Ko muna jira hukuma ta yi? Haka mai kan hankaka ko? Shewa hankaka mai kan askirim. Haka kai in maganganun nan za a yi ta bi wa'inda ake zaƙulo nan fada tunan fa mutane da yawa sun tafi lahira. In kawai in bai fahimta akwai mu yanzu a wajen mu ba a tawassuli da manzo Allah, sai dai a tawassuli da salati da manzo Allah, salatin annabi sai ka nawo bukatan ka, ko ba haka ba? So yanzu misali mu a wajen mu yanzu wanda ya tawassuli da annabi yayi bid'a, kai kuma wajen ka bai bid'a ba, sai ka ɗauka makami a kaina, ni ma sai ɗauka kanka, saboda kawai na saba wa fahimtar ka. Duk lokacin da aka karɓe ragamar addini daga hannun malamai ko hannun jahilai ko, to za a yi ta shiririta. Yanzu wannan faɗan ƙwaya ne, ka kalle shi duk layu ne a hannun shi, mushriki ne fa ma, typical typical mushriki dan ƙwaya. Ta matakin da Malam Murtala Asada ya ɗauka yayi kyau, ka nuna mishi a shirye kake. Ni amma yadda na sako da kare ya nuna ko ya bari sai ya zo tukunna. Ka gane irin wannan abin da ake musu kenan.
A gane? Saboda zai dinga tunanin kaman kun tsorata ne ko kuna ganin kaman ma wani shi ba a ƙaramin dan iska ne kai. Ka bari sai ya zo. Kana kallon shi ya shigo shi sai ka ɗauke shi kawai, shikenan magana ya kare. Kaga shikenan an huta, kaga shikenan. In su biyu ne, in su uku ne, ka ɗauke, shikenan magana ya kare. Ai ana kallon shi yana bidiyon ba ce mai komai ba. Amma ni ai ban so haka ba, ai na so ne a bar shi sai ya zo. Ka gane? Kana ce mai komai. Yana tahowa kai sai a ɗauke shi. Ka magana ya kare. Amma yanzu ka tsorata shi, kun tsorata shi ya gudu ya ce ya fasa zuwan ma. Ai ba haka muka so ba. Da zai iya tuban ne a lahirar da ba za ta yi mishi amfani ba. Haka duk wanda ya tiritinan din rayuwar mu kowaye, ba ruwan mu da kai, ba za mu ce ma komai ba, amma Allah ya kawo ka. Idan ka zo za ka gane inda karatun yake. Wataƙila a can a lahira za ka karasa jawabin. So mai rai ai bai fi rai ba, ko ba haka ba? Ka ce za ka kashe mutum ka faɗi kalmar nan. Duk fa inda aka samu gawan wannan mutumin, wato ita gwamnati Sokoto mai ko Allah dai ya shirye da ita kawai. Ba ta san fitina da take so ta haifar a jihar ba. Me fitina shine yanzu ko da wasa ba a ga gawan wannan malamin, ko da ba shi kashe shi ba, an haifar da fitina ba. Fitina da ba za ta kare ba. Wa ya jawo? Kuma su suka jawo, a ba shiri da su, ba sa yin mu. To wace doka ta baku dama haka? To wannan duk yana daga cikin sharrin arrashwa.